Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa. Takaicinta ma talaka ne shi, ba wani isasshe ba. Dab da zai fita daga cikin gidan Abdulkarim ya yi masa sallama, ya tsaya suka gaisa ta hanyar yin musabaha. Ya ce canjin rayuwa. Ya ce ai ina ta sallama baka ji ba. Ya ce na ga fuskar ka ba walwala, ko yaran ne suka faɗa maka mai zafi? Malam Ismail ya ce ko kusa ai yaran gidan nan ba su da matsala sam. Sai dai wata baƙuwa da Hajiya ta ce a koya mata karatu, amma ba 'yarta bace ba ko? Abdulkarim ya ce, ya sake matsowa kusa da shi ya ce ba dai Mimu ba. Ismail ya ce kamar haka na ji an kira ta. Gaskiya saboda ita zan iya daina zuwa gidan nan in har za ta dinga zuwa karatu. Abdulkarim ya ce kai ma ta nuna maka halinta kenan? Dan Allah ka yi haƙuri, zan faɗa ma Hajiya, kuma ina zaton ma gobe za ta tafi. Ismail ya ce shikenan ba damuwa. Suka yi sallama ya fita. Abdulkarim ya nufi ciki kai tsaye zuwa falon Hajiya. Duk suna falon, Mimi kuma tana kujerar dining ranta cunkushe. Ya kalli Hajiya, ke kika tura Mimi ta yi karatu gurin Ismail? Ta ce ta yi masa rashin kunya ko? Abdulkarim ya ce ta yi masa kenan, tunda ya ce matsawar za ta dinga zuwa gurinsa ɗaukar karatu to kuwa zai daina koyar da yaran gidan nan. Hajiya cikin fushi mai tsanani ta rufe Mimi da faɗa ta ce in kika sake na samu labarin kin yi sanadiyar korar malamin nan, sai kin sha mamakin abin da zan yi miki, sai kin yi zaton ban san ki ba ma sam, bare ki tuna cewa ni ce na haife ki, don malamin nan ya fi min ke amfani. Mimi ta sa kuka. Hajiya ta ci gaba, tunda na lura karatun ne baki so to sai kin yi shi, bari Alhaji ya dawo nan zai bar ki, sai na yi maganin abin da ke damun ki a cikin kanki. Mimi ta faɗa ɗaki tana kuka. Hajiya ta kira layin malam tana ba shi haƙuri akan abin da Mimi ta yi masa. Ya ce babu komai, ai yarinya ce. Washe gari misalin 11:30 Alhaji ya dawo. Ya iso cike tam, ya ce a ba Mimi wayanta, amma ba a bata ba. Sai dai yadda ya samu Hajiya rai ɓace kamar ma har kuka ta yi. Sai kuma ya juya da tambayar shi kanta, yana son jin abin da ya same ta cikin damuwa. Cikin damuwa mai tsanani irin wadda bai taɓa gani a fuskarta ba, ta ce ko ka ji ba za ka magance min abin da ke damuna ba. Baya ta tausasa murya, haba Sauda, ya za ki ce haka? Daga lokacin da muka zama ma'aurata shekara 37 zuwa yanzu, kin taɓa samun kanki cikin matsala ban taimaka miki ba? Ta dube shi, na san ba za ka. Ya ɗaga mata hannu, dole ta dakata ya ce amsa min kawai. Ta ce ban ce haka mai takamaiman ba Alhaji, amma karan na san zai yi wuya. Ya kama hannunta, matsalar kuɗi ce? Ta ce a'a, ni da 'yar gwal ɗinka ce Mimi. Ta kalli fuskarsa, ya yi ɗan murmushi. Ki ce abin mai sauƙi ne, me ya faru? Ta ce ina son dai ka bar ta a nan saboda sam ba ta san komai kan addininta na musulunci ba. Allah har da kuka ta yi, saboda Allah a ce kamar Mimi shekarar ta nawa amma ba ta yin sallah. Malamin yaran na Ismail dan an ce ta je ya koya mata karatu kurum ta je ta yi masa rashin mutunci, sannan ta toge tana jiran ka dawo ta ce ka kore shi. To ba zan yarda ba. Ita kanta ma dole ta zauna ya koya mata karatu, dan ba za ta koma ba ta yi ta zama cikin ba zai yi ta koma ta zama cikin jahilci ba. Ya yi shiru yana nazari, ya san dai komai za a yi ba zai bar Mimi a gidan nan ba. Ta ce ai dama na san zai yi wuya ka bar Mimi nan. To ina son tunatar da kai iyaye abin tambaya ne game da kiwon da aka ba su ‘ya'ya a ranar gobe kiyama. Ta miƙe ta fita abinta. Ya fito falo, Husaina tana yin homework. Ya ce ki ce da Mimi ta same ni a ɗakina. Ita ma cikin kuka wiwi ta ce wa Daddy, don Allah ka kori malamin nan, wallahi na tsane shi. Tunda nake ba a taɓa yi min abin da ya yi min ba. Ina son in nuna mishi talaka ba komai ba ne a gurina. Alhaji ya ce uwa ta yi shiru, ki daina kuka, zauna. Ta zauna akan kujera, shi kuma yana bakin gado ya ce Mimi ina son ki bar batun koran yaron nan, domin mahaifiyarki ma ta zo min da zancen nan. Ta buƙaci in bar ki a nan ki ƙare hutunki domin ta lura baki cika son ibada ba. Kuma ni ma tunda baki son yin sallah ba zan amince ba, domin abin yayi yawa kenan Mimi. Dan gaskiya mahaifiyarki tana da hujjar cewa in bar ki. Mimi ta ruɗe, Dad dan Allah dan Annabi kar ka bar ni. Ka san fa ba so na suke yi ba. Ya ce suna son ki sosai Mimi, in kin ɗan zauna za ku shaƙu, ni ma ba a san raina zan bar ki ba. Ta soma kuka wiwi tana faɗin Daddy kawai ka ce ka daina so na, please Daddy kar ka bar ni, ba zan zauna ba. Ya dafa ta, shikenan na ji, ki yi shiru zan tafi da ke, amma kin san dole sai ta ɓata rai ko? Ta ce Dad in mun tafi za ta huce. Ya ce a'a dole mu sunkuyar da kai.
Mu tafi da yardarta. Ta yi shiru tana tunanin, ya katse ta da cewa, dole mu samu wani malami wanda zai dinga koya miki karatu. Dan ni ma ba zan so a ce ‘'yata mai kyau kamar ki bata san komai a cikin addininta ba. Take wata dabara ta faɗo wa Mimi, ta ce, "Daddy, me zai sa ba za ka ɗaukar min wannan malamin ba?" Ya kalle ta, "Ke kika ce kin tsane shi, za ki ce a ɗaukar miki shi?" Ta ƙirƙiro murmushi, "Daddy, na ga yadda Hajiya ke son karatun shi ne, sai na ga in shi ne za ta fi saurin yarda in tafi." Ya yi ‘yar dariya, mai wayo kawai. To zan shawarce ta, amma za ki yi karatun ko? Dan na san ki, duk abin da kika ce kin tsana, tabbas kina nufin abin da kika faɗa. Ta ce, "Zan yi, Daddy." Ya girgiza kafaɗarta cikin jinjinawa. "'Yata, kira min mahaifiyarki in lallaɓa ta ta amince, ina so ki bata haƙuri a bisa laifukan da take tuhumarki." Ta ce, "To Daddy, zan bata." Sannan ta fita ta samu Hajiya tana jera kayanta na sawa a cikin wardrobe. Bayan salmarta da Hajiya ta ji ta amsa, ta kasa cewa komai. Ita kuwa Hajiya dama bata waiwayo ba kuma bata fasa abin da take yi ba. Ta dai san Mimi ce. Bayan shuɗewar mintuna da ba su kai 3 ba, sai Mimi ta soma magana cikin in'ina, ta ce, "Dama Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba, kuma zan riƙa yin sallah ta akan lokaci." Hajiya ta ajiye kayan da ke hannunta, ta ɗauko za ta saka a durowar. Ta zauna a bakin gado, da hannu ta kira Mimi alamun ta zo, ta ce, "Zauna kusa da ni." Mimi ta zauna. Hajiya ta tausasa murya ta kalli Mimi ta ce, "Ina son ki sani ba ina nuna miki kuskuren ki don wani abu ba ne face don rayuwarki. Ina so rayuwarki ta yi kyau ne. Ba ina cewa ki yi sallah don ni ba ne, a'a, don kanki ne, ki yi don Allah. Malamai suna faɗa mana cewa sallah ita ce abu ta farko da za a fara binciken aikin bawa in ya mutu. In ta yi kyau, ana sa ran sauran ayyukansa za su yi kyau. Sallah ita ce abin da ta raba tsakanin musulmi da kafiri. Ita ce ta raba mutum da dabba. Sallah ba abin wasa ba ce, ki kiyaye, ki zubar da duk ɗabi'un banzan nan da kike yi na Yahudawa da Nasara, wanda kike zaton na wayewa ne. To ina son ki sani ba wayewa ba ce. Duk wata wayewa ta duniya da lahira addininmu na Musulunci ya zo da shi, wancan kuwa da kika ɗauka ɓata ne. Mu Hausawa da muke da al'adu mai kyau wadda bata ci karo da addini ba. Ina mai miki nasiha da ki daina yin irin wannan shigar ta kafirai. Ki kama suturarki ta al'adarki da addininki. Ki ɗauka ke da kowa duk ɗaya ne. Ba don Allah ya fi son ki ba ne ya sa kika fito a gurin mahaifinki mai tarin arziki. Ki mu'amalanci kowa kamar yadda addininki ya zo mana da shi." Kan Mimi ƙasa ƙwarai, ta ƙosa ta gama waɗannan zantukan da ita sam ba ta ma fahimtar Hajiya. Yaya ma Allah ya bata ubanta, Hajiya ta ce kar ta yi gadara. Ta yi dai murmushi a ranta ta ce, "Tab, wannan ma kuskure ne." Ta ɗaga kai ta kalli Hajiya. "Dad ya ce ki je." Hajiya ta miƙe tsaye tare da dafa kafaɗar Mimi. "Na ji daɗi da kika gane kuskurenki, kuma in kin canza zan nuna miki ƙauna irin ta ‘ya da mahaifiya." Murmushi Mimi ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. Hajiyar ta fita tare da cewa, "Ƙarasa jera min kayan nan a cikin wardrobe." Tana fita Mimi ta yi dariya irin wadda ta fi idan ta ga mugunta. A fili ta ce, "Ka ji Hajiya, wai da talaka da mai kuɗi wai duk ɗaya ne. Ta ina suka haɗu? Ai bambanci ma a bayyane yake, ai talaka wahalalle ne, bayinmu ne. Ita Hajiya dai kawai bata waye ba ne take irin wannan maganar. Shi kuma wawa sakaran malam, Allah ya sa ya yarda ya bi ni zuwa Abuja. Sai na taka shi, na ja shi, na tozarta shi, sai ya gane ya taɓa Mimi." Ita kuwa Hajiya da daɗin rai ta fita ɗakin Alhaji. A zatanta ‘yarta ta soma hawa hanya. Tunda har ta soma bada haƙuri, abin da bata taɓa yi ba tsawon rayuwarta, wato ta yi laifi ta bayar da haƙuri. Gani take yi ta ƙasƙanta. Da sallama Hajiya ta shiga ɗakin, yana zaune kan kujera yana duba jaridar Leadership. Ta zauna a hannun kujerar. Ta ce, "Gani Alhaji." Ya kalle ta. "Kin san dai tafiya zan yi ko? Kuma shine kika share ni ko?" Ya ci gaba. "Ni gaskiya wannan zuwan ban samu wata maraba sosai ba kamar baya." Ta yi ‘yar dariya. "Sai na ce kar ka zo da Mimi ai. Amma ka ƙi, duk ita ce ta yi ta dama min lissafi." Ya ce, "To na ji, shi kenan. Ai tunda ni ma na yi mata faɗa akan wasa da sallah. Ta daina insha Allahu. Don haka ma nike so ki taimaka ki ba mu aron malamin nan na yaranki. Tunda na ji kina yabon shi gurin ƙwazo da jarumtar koyar da yara. In ya so sai ki samo masu wani." Hajiya ta ce, "Tabɗi, ai ba zai yiwu ba, sai dai in a samo maku wani." Ya ce, "Saboda me?" Ba fa da koyarwar nan gidan nan kaɗai ya dogara ba, malami ne a makarantu.
Ina zaton akwai gidajen da yake koyarwa. Ka bar ta kawai ta ƙarasa hutu a nan. Na san kafin ta koma nan da wata 2 ta samu abin da ta samu. Ya kama hannunta, ina son ki kira shi fiye da abin da yake samu. Ta ce in har ya amince kana ganin za ta yi karatun a can? Ya ɗan matse hannunta. Kar ki damu, Sauda za ta yi. Ta ce shikenan zan kira shi, sai dai ban so ba zai bar yarana. Ni dai suna karatu sosai a gurin shi. Hajiya Sauda ta kira Malam Ismail ta ce masa dan Allah in yana da lokaci ya zo, mai gida yana son ganin shi. Ko yarinyar nan ta kai ƙarar shi, kuma ya san halin masu kuɗin nan da jarabar son yaran tsiya. Ta katse mishi tunani da cewa kar ka damu, alheri ne, bari ma dai in faɗa maka a taƙaice. So yake ya ɗauke ka zuwa Abuja saboda yarinyar nan ka dinga koya mata karatu da ƙannenta na can. Dan Allah zan roƙe ka, kar ka ce a'a, saboda na san zai biya ka da kyau kuma ni ma za ka taimake ni. Ya ce Hajiya gaskiya yarinyar nan da ƙyar in za ta bayar da haɗin kai akan karatu. Ga ayyukana a nan. Ta ce ka dai zo ɗin a yi magana a zaune ko? Shikenan, bari na yi wanka yanzu zan taho. Sai da ya bi ta gidan su Mahamuda abokin shi ya isa ya yi sallama. Mahmud ya amsa tare da cewa ɗan halak, sauri nake in zo gidanku yanzu, ashe kana tafe. Ya ce lafiya lafiya dai zaka zo? Mahmuda ya ce lafiya lau, takardun nan ne na manta wanda headmaster ya baka ka yi makin na ɗalibai. Ya ce sha na manta wallahi, ko da na zo gida fa ban tuna ba. Suka fito tare. Ya ce in ba za ka fita ba Mahmud, mashin ɗinka zan ara, zan je gidan Bashir Masari. Mahmud ya ce to ka sauke ni bakin kasuwa. Ya ce to ka san me zai kai ni? Ya ce a'a. Ismail ya ce Hajiya ce ta kira ni, wai tana son in koma Abuja in koyar da wannan yaran, wannan mara kunyar da nake baka labari jiya, wai ta san zan samu kuɗi. Muhammad ya ce kawai ka je, kar ka manta da tarin buƙatunka waɗanda kuɗi kawai suke so. Ismail ya ce ina sane, matsala kawai bana jin zan ɗauki rainin yarinyar, ko da kuwa suna taka kuɗi ne. Mahmud ya ce ka dai je ka ji in abin zai yiwu, amma 100% na baka goyon baya. A falon baki Abdulkarim ya yi wa Ismail jagora, ya shiga ya sanar da Hajiya cewa ga malamin yaran nan tare da Alhaji. Suka jera zuwa falon bakin. Ya gaida su cikin mutunci da sanin ya kamata. Hajiya ta gabatar ma Malam Ismail buƙatar. Ya yi shiru. Alhaji ya ce kar ka damu, na san kana koyarwa a gurare daban-daban, ba da gidan nan kaɗai ka dogara ba. Ina son ka haɗa abin da kake samu a kowace wata ka faɗa min, in har za ka amince ni kuma zan ninka maka kuɗi. Abu ɗaya dai da zan roƙe ka shine ka tabbatar yarinyar nan ta iya karatu. Hajiya ta ce ka dinga yi mata nasiha, ka tsoratar da ita. Alhaji ya ɗaga mata hannu. Wace irin tsoratarwa kuma? Karatu dai ta ce ko? Shikenan, karatu ai ya haɗa komai. Ismail dai yana jin su kanshi a sunkuye, lissafi yake tsakanin amincewa ko akasinta. Can Alhaji ya katse mishi tunani da cewa me ka ce? Ya ɗago ya dube shi da nufin cewa a'a, sai mutuncin Hajiya da kwarjininsu ya hana shi faɗin haka. Sai ya bige da cewa a bani lokaci domin sai na sanar da gidajen da nake koyar da 'ya'yansu. Na rubuta takardar barin aiki a islamiyyar da nake koyarwa. Alhaji ya ce yanzu dai a taƙaice ka yarda kenan. Ismail ya ce na yarda, sai dai in fara watan gobe. Alhaji ya ce shikenan, nawa kake samu duk wata? Hajiya ta ce ai sai ya je ya yi lissafi ko Malam Ismail ya ce eh eh haka ne. Alhaji ya ce kana da mata ne? Ya girgiza kai tare da cewa a'a, ina dai nema. Alhaji ya ce to shikenan Hajiya, ga ki nan za ki ji komai gare ki, amma kafin haka zan so in san wane ne Ismail. Ya ɗago ya kalli Alhaji. Hajiya wannan ƙa'idar shi ce, in dai zai ɗauki mutum aiki a ƙarƙashinsa sai ya san wani abu daga tarihinsa ko da kaɗan ne. Ismail ya ce haka ne, Ismail bin Abdulrahman shine sunana da aka fi sani, aka fi kirana da shi. Mahaifina Malam Abdulrahman ya rasu tun ina JS2, haifaffen ɗan Katsina ne, ɗan ƙauyen Yargoje, amma shi ya yi gidansa a nan ƙofar Soro. Haka nan mahaifiyata ta rasu wata 6 bayan rasuwar mahaifina. Mu biyu ne 'ya'yanta, kasancewar tana da ciwon sikila, tana shan wahala a gurin haihuwa. Ta haƙura tun daga kaina sai aka tsaida mata. Ciwon shi ne ya yi sanadiyyar mutuwarta. Kafin haka dama ba ta jin daɗin zama da abokiyar zamanta Inna, wacce ita ce uwar gida, irin matan nan ne masu kishin tsiya. Yaranta 11 kuma duk su ne manya da mu, kuma duk suna raye. Daga cikin yaran nata, manya guda uku suna zaune a gidan yanzu haka da matansu da 'ya'yansu. Dama an raba mana gado, ni na samu ɗaki a Soro, ita kuma yata da ke aure a ƙofar Soro sai aka bata wani ɗan fili ƙarami da ke jikin ɗakina ta ƙofar gida. Ismail ya ɗago ya kalli Ya kalli Hajiya, ku yi haƙuri, ba wai ina faɗa muku ba, ni ma ban san dalilin da zuciyata ta amince in sanar da ku abin da ba na son ina tunawa ba ma. Hajiya ta ce, kar ka damu, ci gaba. Tun da na rasa iyayena, haka na taso ba na jin daɗin kowa a gidanmu. Tun daga yayyena har ya zuwa mahaifiyarsu, babu mai biya min kuɗin makaranta. Yaya Amina kuwa ita ma ba mai ƙarfi take aure ba, ga yara tana da su har 5. Dan tsakanina da ita akwai tazara a gurin haihuwa. Mijinta ne ya kai ni wajen koyon gyaran TV, da yake ina son karatu sosai, sai na mayar da hankali har na iya, da ɗan abin da nake samu na biya kuɗin makaranta. Islamiyya kuwa akwai mahaifin abokina Malam Aminu, shine malaminmu na Islamiyya. Shi ya ɗauki nauyin karatuna na Islamiyya. Da ya lura ina son karatu lokacin da na kammala sakandare na, ni na haɗa da sauka Alƙur'ani. Haka kuma mahaifin Mahmud shi ya tsaya min na samu shiga mutawassit wato JS1 na Islamiyya tare da ɗansa Mahmuda. Ko da yake ya ce min makarantar tana da tsada, ta yaran masu hali ce. Ya roƙi mai makarantar ya rage masa 2/5 na kuɗin, amma fa akwai karatu, malaman ƙwararru ne. Makarantar reshenta yana Madina. Sukan bayar da tallafi ga ɗalibai guda uku da suka zama zakaru a matakin difloma don yin karatun digiri a jami'ar Madina. Wannan ya sa na dage dantsen karatu ba na wasa ba. Duk da ƙarancin shekaruna, Malam Aminu shine ya sake yi min hanyar koyarwa a wani gida saboda in dinga samun na siyan littattafai. Haka nan ina koyarwa a islamiyyar shi wanda muka yi sauka. Da wannan ne nake tallafe da rayuwata har na kammala shekaru 6 na sanawiyya. Lokacin ne na samu koyarwa a nan gidan, wanda Malam Isa mai makarantar mu ya yi min tayi, ya ce min yaran a makarantarsa suke karatu, 'ya'yan Bashir Masari ne. In zan koyar da su ban yi gardama ba don ina son ci gaba da diflomata a nan makarantar mu. Yau wata na 2 da kammala diflomata kuma na yi nasarar zuwa na uku a ajinmu. Sai dai kash, makarantar da za mu je a Madina mutum biyu ta buƙata, don haka bana ciki, sai dai ko wani lokacin za su iya neman na uku. Ina burin in karanta Larabci ko kuma tafsir, amma a yanzu ina da haddar 60, ina da haddar hadisai da dama, na san tauhidi da fiƙihu daidai gwargwado. Malamai da dama suna jinjina ma ƙwaƙwalwata. Malam Aminu mahaifin Mahmuda yana yin tafsiri da azumi a babban masallacin unguwarmu sau da yawa. Ni ne nake ja masa baƙi, kuma zuwa yanzu shekara ta 27. Ya kalli Hajiya waɗanda suka yi shiru suna saurare ya ce, shi ne tarihin Ismail bin Abdulrahman. Alhaji ya ce shi kenan za ka iya tafiya. Duk yadda kuka yi zan ji gurin Hajiya. Hajiya kuwa tausayin Ismail ya cika ta, ta ce, zan iya tambayar ka? Ya ce eh, za ki iya. Ta ce, a fannin boko fa, daga sakandare ka tsaya? Ya ce eh, amma yanzu na zana JAMB domin ban samu waccan damar ba. Hajiya ta ce Allah ya taimaka ya bayar da sa'a, zan baka 'yar shawara ka dinga ziyartar malamai don neman ƙarin ilimi. Ya ce in ina zuwa Hajiya, duk asubahi ina ɗaukar karatu. Ta ce Allah ya taimaka. Alhaji ya ciro kuɗi daga aljihunsa ya miƙa masa. Gashi ka hau mota. Ya ce ba komai Alhaji, da mashin na zo, ka bar shi. Hajiya ta ce ka amsa sai ka sha mai. Sai na ganka, ka sanar da su. Ya amsa tare da yin godiya suka yi sallama. Ismail ya buga mashin kai tsaye gidansu Mahmud ya nufa don ya kai masa mashin ɗinsa. Kuma ya gana da mahaifin Mahmud, su kuma suka tattauna akan batun tafiyarsa Abuja. Cikin sa'a yana tsayawa Mahmud yana fitowa cikin fara'a suka nufi juna. Ismail ya ce, sai ka ce dama kana jiran isowata? Mahmud ya ce, wai in ke son alayyahu. Duk ga yaran sun tafi Islamiyya. Suka yi musabaha tare da gaisawa. Ismail ya ce, to hau mu je ai, ga mashin ma sai mu je mu amso mata. Sai da suka je suka dawo suka zauna a dakalin ƙofar gidan. Ismail ya kalli Mahmud, ka san cewa na kasa samun natsuwa da batun zuwa Abuja nan? Gashi na je da nufin in ce a'a ba zan yi ba, amma ban san ƙaddarar da ta sa na amsa ba. Duk sai suka yi min kwarjini na kasa ƙin amincewa. Mahmud ya ce, in ka ce haka ka ban mamaki, kai da na sani da kakke mara tsoro. Na ga ko a nan a Islamiyya da muke koyarwa duk yaran masu da shi ɗin ne, amma shakkar ka suke yi. Ismail ya ce, ba za ka gane ba, ita fa yarinyar ina zaton irin taɓarɓarin yaran nan ne fa, ko da ban sani ba dai, amma na ga alamar kamar.
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun.
Domin samun da zarar mun ɗora.